Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau muka bin bakuncin Awal wanda aka fi sani da Yawale da cikin shirin Kwana 90. An yi hira da shi a tashar DZ Hausa TV, amma ku ji daga bakinsa yanzu abubuwan da za mu tattauna muhimmai a cikin wannan shahararriyar tasha.
Eh, abubuwan da zamu tattauna, mun tattauna su. Alabashi in kun tara
Sa ji komai.
Za ku ji komai da komai yana nan a dunkule.
To shi kenan, mun gode. Allah ƙara girma da basira da ɗaukaka, kuma mawaƙi ne.
Kuma yes.
In kana buƙatar waƙa tun da kan ta biki, suna, birthday, ta fim ko ta siyasa, kai duk wata waƙa da ka sani yana yi.
Ko yanzu ma da kake kallo na, ai zaka ga speaker na, to a studio ne.
A studio ake.
Cikin studio ne.
To gaskiya ne, mun gode.
Ina godiya masa.
Amma ka gaya masu naka sunan lambar manajan kan waje, manajan naka da in ana buƙatar waƙa za a kira shi a same ka.
Lambar wai manaja na 08023113516.
To mun gode sosai. Misali, akwai wata tambaya da masu kallon ka za su so ka gaya musu yadda abin yake a can shiri na Kwana 90 ba ka fito a ɗan kurma. To wasu ne ma kallon shin ɗan kurman da gaske ne ko a kawai iya acting ne?
To shi dai a irin wannan al'amarin, duk wata karata ta duniya, ba ma iya kuma ba, duk abin da kaga mutum ya sa kansa, to ya yadda zai iya ne, shi ya sa kansa, walau kurma, walau makaho, kuturu, dan giya, waye, duk karata da ka bani, ni bana alfahari, bana fariya, ina da yaƙinin zan iya kowace irin karta na ina iyawa. Kuma shi kurma da ka gana ina yi, ina da abokai ne kurame da nake zama da su, nake course a gurin su, nake wasu abubuwa har na ƙoƙari na iya, na tarsasa kaina, kuma na sa kaina zan iya, kuma na sa zuciya na zan iya, shine na iya. Amma duk abin da ka sa a ranka cewar zan iya, ina so in yi kaza, amma kana kwanta da kana dan son wasi, ko kuma ka sa ai kai baka da aiki sai soyayya, so waccan, so waccan, so waccan, to ba abin da zaka iya.
Gaskiya ne. Dama aka ce duk cikar jarumi ya kamata a ce duk wani acting da aka baka ko aka baki ya kamata a ce kin ɗauka, kin zauna, kin yi daram akai kamar halayyarka ko halayyarki.
Ka zama overall.
To yanzu misali, ka san yan fim aka ce kuna da masoya. Yanzu wani saƙo zaka tura ga masoyanka Nijar, Kamaru, Chad, Ethiopia, Ghana, Nijar, America, London da ƙasa tamu Najeriya?
Duk ƙasashen da ka faɗa, ina sa ran in Allah ya bani iko zan iya zuwa. In Allah ya bani ikon zuwa zan je. Duk ƙasar da Allah ya nufi ni zuwa zan je, kuma kowace ƙasa da ka ambata da ma ƙasashen da baka ambata ba, dukkan su ne masu fatan alkhairi, mazansu da matansu. Dan na san wannan al'amarin zai yawo ko ina. Musamman ma ƙasar mu ta Saudiya, ƙasa mai tsarki ne, musu dukkanin ɗan ƙasa ya ƙasan ƴan uwanmu da suke ƙasashen Saudiya duka, koma wani irin jinsi ko yare da kama kowa fatan alheri da masoyana ne. Kuma bugu da ƙari, a Nijar, Kamaru, Ghana da sauransu, duk wannan maƙotanmu ne, ta su ma ne masu fatan alheri. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci.
To misali yanzu, misali in ana so a baka wata kyauta, akwai wani gift da wani masoyinka ko masoyin ko wani yana son da ya baka wata kyauta, wani abu ka fi so a baka kyautarsa?
Eh, kamar mai ɓangaren sawa ko ci ko sha?
Ai kowanne abu zaka iya faɗa a ciki, wanne abu kai a karan kanka ka fi so a yi maka kyauta da shi?
To menene abin da za ka yi, za a ce za a yi mutum kyauta? A'a, ai in za ka yi mutum kyauta, babu wani abu da za ka ba mutum ya ce maka ba so.
To amma na ga a cikin naku yan fim ɗin akwai wanda ma da muka yi wannan, muka masa wannan question ɗin cewa shi in za a bashi jirgin sama ma yana so.
A'a, to ai sai na ce maka kowane irin nau'in abu, babu wani abu da a duniya wannan abu wanda za a ce maka wai ba abin so ba ne, komai abin so ne. Amma dai in ka ce ka fi son kaza, to ba maki sai ka tsaya kuma ka yi nazari, sai ka gano abu kaza ma da shi ka faɗa. Saboda koma me kawai daga duk abin da ka ba mutum ai yana mara bar shi.
To amma Eh, gaskiya ne.
ai an ce mare na kaɗan.
Kai ka ce duk abin da aka baka dai alhamdulillah.
Duk abin da masoyi zo min da shi, komai kankanta sa, komai girman sa, ko me shi, ba abin da ya kai mu wannan ranar farin ciki in an zo min da shi.
To yanayin abinci, wani abinci ka fi so a kai a karan kanka ka ci?
Yanzu ka zo wurin. Idan kana magana abinci a rayuwa na duniya, in ɓangaren abinci ne, haba, ai ka bani tuwo mai taushe.
Ka fi son sa kenan a nau'i na abinci.
A ɓangaren abin sha kuma, ai ka haɗa ni da fura ko kwata kwana.
Amma aka ce fura tana sa bacci in mutum ya sha, take yanke yake bacci.
Halitta ne wannan, in ya sha sai ya sa bashi bacci, ni kuma in ta sa ni kuzari nake sa.
To mun gode sosai da kallon tashar DZ ta Hausa TV. Ba kuwa da wani saƙo da aka bayar da akan wani ko wata?
Eh, sakona shine dukkanin masoyana dai, kamar yadda na faɗa, na duniya baki ɗaya, ina ma kowa fatan alheri, ina miƙo sakona na godiya 100%, sannan ina yin masoyana iya wuya, sannan kuma ina tare da masoyana a duk inda suke.
Mun gode da kallon tashar DZ ta Hausa TV. Ka ƙara gaya masu kallon naka sunanka.
Sunana da kamar yadda na faɗa, na sunana na gaskiya Awwal Ishaq. Sunana na karata da aka kyallano a Arewa 24 Kwana 90, Ya Wala Ɗan Kurma. Salamu alaikum, ina gaituwa.